Ɗaya daga cikin abin da muka koya a wurin malamanmu kuma muka amfana da shi daga gare su shine daga lokaci zuwa lokaci suna cusa mana karatu na nasiha na tarbiyyar zuciya da gyaran zuciya da tausasa zuciya da sanya wa zuciya wato abin da zai gina ta, ya haɓaka ta, ya sama mata abincin da take buƙata wanda zai rayar da ita. Wannan kuwa shine yi mata nasiha ta hanyar kusantar da ita zuwa ga Allah da gaya mata iya matsayinta don kar ta wuce inda Allah ya ajiye ta, kuma saboda kar ta kai kanta inda Allah bai kai ta ba. Malaman da suka karantar da mu muka na ɓangarori da dama daban-daban na fannonin addinin Musulunci suna ƙoƙarin cusa mana tarbiyyar zuciya da gyarar zuciya, saboda asalin manufar kowane karatu da kowane fanni shine ma'abocin wannan karatun ya samu zuciyarsa ta yi kyau. Wannan dalili ya sa za mu yi amfani da wannan dama a madadin mu yi karatu yadda muka saba, tun da mun jima ba mu haɗu ba, kuma an daɗe ba mu yi wannan karatu na wannan majalisi ba. Ni kaina in yi wa kaina nasiha, sannan la'alla wannan nasiha ta ratsa zuciyar duk wanda ya ji ta, saboda mu amfana dangane da gyaran zukatanmu. Babu abin da muke buƙata mu je wurin Allah da shi a matsayin guziri kamar zuciya mai kyau. Duk abin da mutum zai iya takama da shi na daga 'yan uwa ko dangi ko iyaye ko 'ya'ya, na daga dukiya ko matsayi ko mulki ko ilimi, waɗannan dukkansu ba sa yin amfani idan an je an tsaya a gaban Allah. Fa'iza nufikha fi suri fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Daga lokacin da aka yi busa a cikin ƙaho, to babu zancen dangi, wane ɗan wane ne, ko wane uban wane ne, ko wane ɗan uwan wane ne, kuma wani baya tambayar ina wane yake, saboda a wannan lokacin likulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni, kowa yana da damuwar da ta ishe shi wadda za ta shagaltar da shi ga barin tambayar wani, balle neman jin halin da wane yake ciki. Wannan ranar ita ce ranar da Allah ya ce mana yauma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani, illa man atallaha bi qalbin salim. Wanda yake samun abun amfani a wurin Allah shine wanda ya zo wa Allah da zuciya lafiyayyiya. Wata zuciya ce lafiyayyiya? Ita ce zuciyar da ta ji tsoron Allah, zuciyar da ta nemi kusantuwa zuwa ga Allah, zuciyar da ta kwaɗaitu da abin da yake wurin Allah. Galibin zukatan mutane sun fi kwaɗaituwa akan abin da suke gani ko suke ji na zahiri a rayuwa. Wane yana da abu kaza, ni ma ina so. Wance ta samu matsayi kaza ko dama kaza ko abu iri kaza, ni ma ina sha'awa. Galibin abin da zukatanmu kullum suke tashi da shi kuma suke kwanciya da shi tunani ne akan yau mai ka samu, gobe kuma mai za ka samu. Idan mu mai da hankali ba, wannan zuciyar ba za ta taɓa samun abinci ba, saboda waɗannan abubuwa da muke tunawa cikin abin da muke rayuwa da su suke kewaye da mu na bukatun duniya, Ba a taɓa samun mutumin da ya ƙoshi da su ba, ba zai taɓa yiwa mu kuwa a yau mu ƙoshi da su ba. Dukkan abin da za ka yi budget and planning akan kana so ka samu ko kana so ka zama, an taɓa samun wani ya yi irin wannan budget and planning ɗin kuma ya samu, amma bai ƙoshi ba. Ina rantse maka da girman Allah wanda raina yake hannunsa, ko an baka kai ma ba za ka ƙoshi ba, ba kuma dole ne ma a baka ba. Wannan duniyar da a kullum zukatanmu suke kwana da su, suke tashi da ita, ba za ta taɓa gamsar da wanda ya same ta ba. Kuma ba za mu taru duk duniyan nan yanda a yanzu muke da yawan da mun cike duniya ta ko ta ina, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a, kowa yana son ta, ita ɗaya ce. In muka taru gaba ɗayanmu a kanta guda ɗaya, wallahi ba za ta ishe mu ba. Kuma an gwada mutane da yawa da suka nema, Allah ya samma wasu a can da can da can, amma ba ta yi musu amfanin komi ba. Hasali ma da ta tashi fafurarsu sai ta sa suka fita babu shiri, suka bar duniyar a yayin da fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Ba samu damar sun bar wasiya akan abu kaza da abu kaza da da nake so ɗin nan, Allah ya sa na samu a yi kaza a yi kaza da shi ba. Sun yi mutuwar kwab ɗaya, wani ma bai samu damar komawa gida ba. An ɗauke shi bai da lafiya, an kai shi Turai, yana so ya dawo amma bai dawo ba. Shi ya je amma sai aka dawo da shi. Wannan cikin 'yan gata kenan ɗaiɗaiku waɗanda Allah ya ba su wannan damar. Da yawa daga cikin mutane ba su ma samu wannan damar ba. Idan irin waɗancan mutanen duniyar ba ta musu komi ba, kana tsammani za ta canza zani a yau, ta canza halinta, ta fara yi wa mutanen yau abinda mutane suke so? Ɗaya daga cikin abinda zuciyarka a matsayinka na bawan Allah ya kamata kai wa kanka lissafi ka riƙa aunawa shine kullum ranar Allah idan ka wayi gari ka auna me yake fara zuwa zuciyarka. Ibnul Qayyim ya ce yadda za ka gane idan kai na Allah ne kuma kai product ɗin lahira ne, shine ka ga farko in ka farka me yake fara zuwa zuciyarka. Sannan in ka zo za ka yi bacci da me kake kwanciya. Galibinmu abinda muke farkawa a ciki duniya ne, kuma abinda muke bacci a ciki duniya ne. Idan mutum ya kwanta, a lokacin da ya kwanta ta ya karanta wani abu ne ko ya saurari wani abu wanda ya shafi duniya, kuma a kansa zai bacci. Yana farkawa daga barci, dama ya gama shiryawa cewa gobe idan ya tashi zai yi kaza ko zai je kaza, haka akan wannan abun zai farka. Kai ce ya dan uwana, to yaushe kuma ka samu damar da zaka tuna inda zaka je? Wannan rayuwar da kullum muke kwana muke tashi a kanta, haka za ta zo ta kore mu a wannan duniyar. Kana ta nema, kana ta nema, amma wallahi abinda duniya za ta baka na tabbas za ta raba muku duka iri ɗaya ne, ba za ta taɓa ba wani nasa ya fi wani yawa ba. Iya inda duniya za ta baka shine inci 3, 4, mita 1, 2, inda za a ajiye ka a ƙarshe. Idan an tona mita 3 aka zira ka, aka ajiye ka, aka kawo ƙasa aka rufe, wannan shine kaɗai abin da duniya za ta barka da shi. Ba mu taɓa samun mutumin da wannan duniyar garin ya neme ta, ya neme ta, ran da ya zo fita sai ta bashi babban fili, ta hana wani kuma ta bashi ɗan kaɗan ba. Iya wannan wurin da za a zunne a sa a binne ka a ta ƙasa ƙasa a rufe shine iya abin da duniya za ta baka. To me yasa za ka mata wahala akan abin da ka tabbatar ba a riba? Allah Maɗaukakin sarki ya ce hal adullukum ala tijaratin Tunjikum min azabin alim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ba zan gaya muku ba cinikayyan da shine wanda ba a faɗuwa? Innal ladina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Waɗanda suka nemi lahira su ne waɗanda suke yin kasuwancin da ba a faɗuwa. Amma duk wanda ya kasuwanci da duniya zalla, wallahi duniya za ta masa rakiya, rakiya irin ta mahaukata, rakiyar da za a je ana ele, ana ihu, ana jifa, ana watsa ƙasa a wulaƙance. Ba a taɓa samun mutumin da ya hangi mahaukaci ya sake kallonsa saboda ya bashi sha'awa ba. Wannan shine abin da duniya ta ɗauke mu, ta ɗauke mu mahaukata ne. Mun shigo cikinta, ga ɗan iya abin da za ta bamu in mun zo fita, kuma ba ta bambantawa, amma gaba ɗayan mu mun taru a kanta, ita kuma ita kaɗai ce. Kuma duk mutumin da ya taɓa neman ta, ba a taɓa samun wanda ya ji ya ƙoshi ba. Yanzu tun da aka fara rayuwa a wannan duniyar, kana tsammani an kai shekara miliyan nawa? Yanzu abin da mutanen da suka iya, a bana ko baɗi za a iya a fi mutanen da? Daɗin rayuwa da mutanen da suka ji, ko ƙarfin jiki ko dabarbaru, kana tsammani za a fi irin na da? Idan wannan duniya ta kada su, to kai ma ya kamata ka sani duniya za ta kada kai. Kar ka bari sai lokacin da duniya ta tashi kada kai, a lokacin ne zaka ce zaka gano duniya. Fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq wa akun minas salihin. Har sai mutum ya ga zai bar duniya sai ce, ya Ubangiji, yanzu kan na gane. A'a, ka makara. Manufar wannan matashiya ita ce mu rage wa kanmu yawan gurace-guracen duniya, mu gyara zukatanmu, mu rinka yawan tunani akan abin da yake janibin Ubangiji da janibin lahira da kuma rayuwa bayan mutuwa. A wannan duniyar tamu za ka shekara 100 ne. Eh, ka yi sa'a za ka shekara 100. Yanzu ka yi tunani cewa daga shekara 1 zuwa 50 da yanzu ka kai ka yi rabi. Kana tuna cewa ranar da ka fara ta ɗayanka, a ranar wani shi kuma ya mutu. Yanzu kai ka yi shekara 50 a duniya, shi kuma wani yau ya yi shekara 50 a lahira. Don haka a ranar da ka gama cika shekara 100nka, a daidai ranar wancan ya saba da can ya shekara 100, kai kuma ranar za ka je. Yanzu haka da nake maganan nan, yau ɗin nan wani aka kai shi kabari, yau ne zai yi kwanan farko. Ya saba sanin yadda dare yake da yadda rana take. Ya saba sanin dare lokacin bacci ne, da rana kuma sai a farka, sai a shigar harkoki. Zai shiga wata irin rayuwa wanda bai san yaya ita ake yin ta ba. Ya saba rayuwa a nan ta yadda in ya yi bacci rana ta yi, za a tada shi a ce mishi gari ya waye. Zai je kwanta a inda ba wanda zai zo ya tada shi, baya gane yaushe ne dare, yaushe ne rana. Wannan rayuwar da waɗansu suka fara a yau, waɗansu suka daɗe suna yi. Shin kana auna kai daren farkonka na ranar da za ka je ka fara, ya za a yi a ranar? Yanzu akwai wani mai hankali a cikinku da ya samu admission zai zo makarantar nan, amma bai taɓa tunanin ya za a yi ranar farko in ya je registration, ranar da zai fara shiga aji, ranar da zai je fara haɗuwa da abu kaza. Kowa sai da ya ta wannan tunanin, ya ta plan. Babu wanda ya taso daga gidansu kawai ya saba jakarsa ya fito, face sai da ya ɗan nemi kuɗin da in ya zo zai biya abu kaza da abu kaza, zai ci abinci, zai kama ɗaki, zai nemi. Kowa ya ta shiri akan ranarsa ta farko. Wannan ranar farko da kake ta hargowar nan, ranar ƙarshe kenan ta wani. Kana murnan kana shiga, wani kuma yana fita. Ko ka yarda ko baka yarda ba, haka za a yi a wannan duniyar. Ranar da ka shigo kana murna, to haka ranar wani kuma ya fita yana murna.
To za ka fita a wannan duniyar, ko kana murna ko baka murna, wani kuma a ranar zai shigo. Haka Allah yake yi tun da, bai taɓa dainawa ba, kuma wallahi ba za a daina a kanka ba, sai ka tafi wata rana. Yadda yanzu nake magana kana kallo na, ina kallon ka, kana ganin zancen haka ne ko ba haka ba. Wallahi wata rana yadda yanzu kake kallo nan kana ganin mala'ika ne ido biyu, kuma ya ce na zo mu tafi, kuma wallahi tallahi sai ka tafi. Ba a taɓa samun ran da ya zo ya yi kuskure zai je wurin wani sai wancan ɗin ya ce masa wrong number. Ba a taɓa yin haka ba. Bai taɓa buga waya wa wani ya ce masa ina zuwa ba, balle ya shirya. Ganinsa kawai ake yi. Shin kana yi wa kanka lissafi akan waccan ranar? Wai ɗan uwana, idan ba za ka iya lissafin shekara 100 na bayan ka mutu ba, ya ba za ka yi lissafin ranar farko ba? Alal akal ka tsaya ka yi tunani cewa daga ranar ne fa za a fara activities irin na kiyama. Idan aka tona rami, aka turbiɗe ka, aka watse, waɗanda suka fi son ka, suka fi ƙaunar ka, in sun gama daɗewa shine su maka minti 30 bayan an gama binne ka. Wallahi duk za su koma harkoki da kake ji kana yi a yanzu nan, za su ci gaba da tuna waɗannan harkokin, ina za su ɗora inda ka tsaya. Ranar kuma ita ce ranar ka ta farko a kabari. Kana jinsu suna juyawa za su tafi harkokinsu. Da duk inda za ku je ana tafiya tare, mun shiga tare, mun fita tare, amma waccan ranar za su juya su kama hanya, kai kuma su barka a wurin kai kaɗanka. Akwai wani makoci a gaba, a gefen ka gabar, akwai wani makwabci a yamma, amma wallahi ba za ka iya kwankwan ya amsa maka ba. Ba ƙofa a tsakaninku, ba maganar maƙwabtaka irin ta wane mu ɗan tattauna mana. Babu ziyara a tsakanin makoci da makoci a cikin kabari. Yana sha'aninsa, kana naka. Idan ka je ka leƙa za ka ga kaburbura a jere, ga suna haɗe, amma ba alaƙa tsakanin wannan da na gaba. Kowa yana sha'anin gabansa ne. Likulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughni. Ana farawa ne tun daga ran da aka binne ka. A lokacin ne fa za ka ga waɗansu baƙi, irin baƙin da baka taɓa ganin irin wannan halitta ba. A nan duniya kana je ana ce mala'ika, to a ranar zaka gansu, ko ba su yi introducing kansu sun ce maka ni ne mala'ika ba, zaka gane waye mala'ika. Ba wani mutum da zai kwanta a wannan ramin a binne shi face sai ya ga mala'iku guda biyu. Mala'iku guda biyu, baƙaƙe kuma shuɗaye, aswadani azraqan, ga su baƙaƙe kuma ga su blue. Don Allah ɗan uwana, ka taɓa ganin mutum baƙi kuma blue? To wallahi za ka ga wannan halitta a gabanka. Ja'ahu malakani aswadani azraqan, yuqalu li ahadihima munkar wa lil akhari nakir. Za su zo su maka tambayoyi, su ce da kai menene kaza, menene kaza, menene kaza, kuma za ka amsa, ko dai ka amsa daidai ko ka amsa ba daidai ba, amma tabbas a dole gyaɗa ta yi mai in ta ƙi ta sha matsa. Shin muna tunani akan wannan daren farkon? Shin muna tunani da wannan wurin da idan ka yi ihu ba wanda zai ji ka? Shin muna tunani akan wannan wurin da idan ka yi kururuwa ba wanda ya san ma kana yi? Inda 'yan uwankan nan za su dawo su ce kai, wane yana wahala, gaskiya ba za mu bar shi a nan wurin ba, su tona, kana ihu wallahi ba za su ji ka ba, kuma ba za su ga kana yi ba, kuma ba su ma san kana yi ba. Amma tabbas in kana cikin masu ihu za ka yi. Ya ɗan uwana, wannan lokaci da muke magana a yanzu shine lokaci yayi da ya kamata kowa yi wa kansa hisabi.
Ni da nake magana na san menene matsala na da Ubangiji. Kai ma da kake sauraro na, wallahi ka san naka matsala. Balil insanu ala nafsihi basira. Kowa ya san kansa. Ta ina ne inda kuke da matsala da Ubangiji? Matsala ce ta zuciya? Aƙidarka ce bata daidaita ba? Tawakkalinka da yardarka ga Ubangiji ne bai cika ba? Ko matsala ce ta gangan jiki? Wani aiki na saɓo kake yi wanda ka san haramun ne amma ka ƙi bari? Wani laifi ne kake aikatawa wanda ka san ƙazami ne, baka so kowa ya sani, karihta an yattali'a alaihin nas, amma ka san duk lokacin da kake Ubangiji yana ganin ka. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Ka sani Ubangiji yana gani, kuma ka yi jiya, ka yi shekaran jiya, ta yi yau ma ka yi, kuma ta yi baka shirya cewa ba za ka yi ba gobe ma. Idan ka sake samun dama gobe ma za ka sake. Abin da ya sa baka yi yau ko jiya ba saboda baka samu dama ba ne. Idan da za ka samu gobe za ka yi. Yanzu haka kake da Ubangiji. Kowa daga cikinmu wallahi ya san kansa. Shin laifi ne na tsakaninka da waɗansu mutane? Wata matsala ce tsakaninka da waɗansu, ka zama ruwa, ka hana ruwa gudu a al'amarin wani ko wata, ka tarewa wani wani abu, an yi an yi da kai, ka ƙi ka ɗaga ƙafa, ta yi an maka wani abu ka ce sai na rama. Shin kana tuna cewa wancan daren farkon nan ta yiwu gobe ne? Duk wannan abin da kake ta yi akan waɗansu, dukiyarsu tana hannunka, mutuncinsu yana yawo a tafin hannunka, ko jininsu ko lafiyarsu yana jikin makaminka. Shin ka yi tunanin cewa waɗannan mutane asali ma duk abin da kake ta yi nan za ka tafi ka bar su a nan? Ka sani cewa gobe, jibi, gata shine darenka na farko, su kuma suna da saura shekara 50. Wannan ya kamata ya zama izina ga duk wani mai hankali. Wannan duniyar tamu ba wurin zama ba ne. Baka buƙata sai an ja maka aya ka gane cewa akwai mutuwa. Babu wani ɗaya daga cikinmu da ba a taɓa masa mutuwa ba, kuma babu wanda yake shakka cewa in an mutu ba a dawowa, kuma ba wanda yake shakka cewa duk wanda ya mutu maganarsa ta ƙare, an goge sunansa daga fayil ɗin duniya kwata-kwata, an ɗaga, saboda baka taɓa ganin ya aiko saƙo ba, kuma baka taɓa ganin ka aika masa ya je ba. Wannan kaɗai ya ishe ka ka yi tunanin tun kafin mutane zo suna tuna kai ma haka. Ya kamata ka yi wa kanka ƙiyamun laili. Mu gyara tsakaninmu da Allah, mu gyara tsakaninmu da kawunanmu, mu gyara tsakaninmu da sauran mutane. Abdu ibn Humaid, ɗaya daga cikin bayin Allah nagari waɗanda suka samu shan kwana ta hanyar shiriwa da shiriyar Alƙur'ani, ya kasance kasurgumin ɗan fashi, babban ɗan ta'adda, shahararren mai aikata laifi. Kowa yana jin tsoronsa a garinsu. Ya tafi sata a cikin dare, zai kama katanga zai hau, sai ya ji wani yana sallah a cikin dare yana karanta Alkur'ani. Sai ji ya karanta wannan aya: alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alaihim al'amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah ya ce a cikin wannan aya, yanzu waɗanda suka yi imani lokaci bai musu ba har yanzu? Yanzu lokaci bai yi ba wa masu imani akan zukatansu su ji tsoron Allah, zukatansu Su raunana saboda ambaton Allah, kuma kar su zama irin waɗanda aka ba wa littafi a baya, waɗanda suka samu dogon zamani na dogon burace-burace, sai sa zukatansu suka bushe, da yawa daga cikinsu sun zama maɓarnata. Yana jin wannan aya ya kama katanga yana hawa, sai ce: "Anal an, Allah, ka yi magana, na ji abin da ka ce, saƙon ya isa. Kana cewa lokaci bai yi ba, lokaci ya yi, ya Allah." Ya sauka daga kan katangar, ya tafi a sunan ɓarawo, ya jiyo a matsayin bawan Allah na gari. Daga ranar ya tuba, ya cire uniform ɗin sata, ya cire uniform ɗin ta'addanci, ya cire kayan laifuffuka da ƙeta da shaye-shaye da dukkan abin da yake aikatawa na laifi, ya kawo libasu takwa ya sa a jikinsa, ya zama bawan Allah na gari. Sallah akan lokaci, azumi bisa dacewa, zakka bisa cancanta, aikin hajji bisa wadata, taƙawa da tsoron Allah da tauhidi kan a koyaushe. Ya shiga cikin harkar neman ilimi, ya yi hijira daga garinsu ya koma ɗakin Allah a Makkatul Mukarrama ya tare, har sai da zama babban malami da duniya gaba ɗaya ta ji sunansa. Yanzu idan kasurgumin ɗan fashi ya ji wa'azi ya gyaru, a cikin kunan don Allah akwai ɗan fashi? Yanzu duk nagartarku ba ta fita irin wannan bawan Allah ba. Idan Allah zai iya shiryar da irinsa, kana tsammani Allah zai barka? Shiryar Allah a buɗe take. Duk wanda ka ga bai shiryu ba, shine bai karɓa ba. Duk aikin laifin da kake aikatawa a yanzu, duk saƙon da kike aikatawa a yau ko a jiya, la taqnatu min rahmatillah. Karka cire tsammani, karka yanke ƙauna daga rahamar Allah. Lokaci yayi da zuciyarka za ta nutsu ta koma ga Allah, wallahi Allah zai karɓe ka. Matukar ranar da za ka yi first night ɗinka bai zo ba a lahira, matuƙar kana da dama baka ga mala'ika ba, wallahi kana da dama ka zo kuma Allah zai karɓe ka. Ya ‘yan uwana, mu koma ga Allah. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Mu koma zuwa ga Ubangijinmu, mu miƙa wuya gare shi. Allah Maɗaukakin Sarki ƙofarsa a buɗe take a koyaushe, bai taɓa rufe wannan ƙofa ba ta karɓar tuba. Kuma wallahi har yanzu ƙofar nan tana buɗe, kuma Allah ba zai rufe ta ba sai ranar da rana ta fito daga mafaɗarta. Saboda haka wannan shelantawa ce ta nasiha daga zuciyata a matsayina na mai rauni cikin waɗanda suke neman shirya daga Allah, nake miƙa ta gare ku ‘yan uwana. Kowa daga cikinku ya biyo mu a wannan tafarki na neman hanyar Allah, saboda mu kama wannan hanya mu samu tsira a wurin Allah. Ina mana addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane kurakuranmu da kanmu mu gyara, kar mu kai ga lokacin da Allah zai titsiya mu a kansu. Ina roƙo wa kaina da ku, abubuwan da muka aikata na ta'asa a cikin dare da rana, a cikin sani da jahilci, a cikin ganganci da kuskure, a ɓoye da bayyane, Allah Ubangiji ya gafarta mana na baya. Allah ya ba mu dama da za mu gane kurakuranmu mu gyara su, mu zama nagartattun bayin Allah waɗanda zukatansu suke cike da imani da yarda da Allah, da farin ciki da karɓar abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta musu na rayuwa, kuma waɗanda za su samu sauƙi a ranar mutuwa, su samu sauƙi a kwanciyar kabari, su samu sauƙi a ranar hisabi, su samu zama cikin waɗanda Allah zai shelanta musu: "Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bayan wannan nasiha, yanzu ƙofa a buɗe take, ya zama liqa'un maftuh. Duk wanda yake da abin da zai ce ko tambaya ko ƙarin bayani ko shi ma ya mana nasiha a taƙaice, ƙofa a buɗe take. Bismillah. Na'am.
Bayani na zaman mutum ya mutu za a mishi tambaya. Shin bayan an mishi wannan tambaya ɗin, zai koma ne ya ci gaba da kwanciya a cikin ko zai ci gaba da rayuwa ne na zaman barzakh? Saboda dalilai guda biyu. Farko, ayar Qur'ani na nuna cewa mutane su ce qalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Sai kuma can na alu fir'aun kuma Allah nuna cewa annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiyan wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adab. Can kamar sun tashi daga bacci ne, nan kuma kamar ana musu azaba, nan kuma tashi
Yana tambaya dangane da idan an gama tambaya a cikin kabari, a cikin rayuwa ta barzakh, mutum ya ci gaba da rayuwa, idan aka zo tashin kiyama, ya ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce za a yi ta yin azaba wa waɗanda suka mutu a cikin kafirci a cikin rayuwarsu ta zaman barzahu, sannan ranar kiyama kuma a tada su, a yi rigingimun tashin kiyama da su, kuma a kai su wuta. Amma ya ji a wani wurin kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan an tada su za su ce, wa ya tada mu daga baccinmu? Yadda za ka haɗa waɗannan ayoyi shine cewa waɗanda suka mutu cikin imani, mala'iku za su zo su musu tambaya. Idan sun gama musu tambaya kuma suka ci waɗannan tambayoyi, za su ce musu, ka yi rayuwa cikin rayuwa mai daɗi, ka koma kai kwanciyarka bacci na nutsuwa har zuwa lokacin da za ka tashi a ranar kiyama. Za su nuna musu alamar ina ne makomarsu, kuma za a rinka aiko musu da rahama, suna fara ɗosana daga daɗin abin da za a samu a aljanna, ƙamshinta, haskenta, abokin hiranta. Haka za su yi ta yi har mutum yana marmari yana ce, rabbi aqimi sa'a, Allah ai tashin kiyama mana in samu in je can inda nake hangowa. Wancan shi kuma Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, da safe da maraice ana bijiro musu da wuta da zafinta da hayakinta da tiririnta, sannan ƙasa kuma tana ƙara matse su, sannan kuma ana ta musu nau'uka na wulaƙanci. Sai an tashi a ranar kiyama kuma su gane da duk wasa ake yi. Yadda za ka haɗa wannan shine ana cikin wannan yanayin na waɗannan da waɗancan, wata rana idan zulzilatil ardu zilzalaha, ƙasa za ta yi jijjiga, wa akhrajatil ardu athqalaha, sai kowa ya fita. To ana fita ɗin nan ne fa duk abin da aka riƙa yi wa kafirai na azaba da ake yi yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, idan aka tashi ranar da za a yi yawmal faza'il akbar, idan kafiri ya tashi ya jijjiga, wato zuciyarsa ta kai yadda Allah Maɗaukakin sarki ce wa af'idatuhum hawa, kai ka ce cikin zuciyar nan empty ne, ba komi, ba zuciya a ciki saboda ƙirjin. To a wannan yanayi ne mutum in ya tashi zai rinka cewa man ba'athana min marqadina hadha, wai ta da mu daga bacci? Da duk abin da ake nan wai bacci yake, yanzu ne ya ga bala'i. Saboda Allah ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashaddal azab. Bayan da an ce yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya, shi ba azab ba ne, azab ne, amma yau ne za su ga ashaddal azab. Saboda duk abin da za a yi wa mutum na azaba a cikin kabari, idan aka tashi ranar kiyama, Ya ga bala'in ranar kiyama, zai ɗauka wato duk abin da aka riƙa yi a cikin kabarin nan bacci yake yi, ya manta da shi. Shine Allah ya ce hadha ma wa'adar Rahman wa sadaqal mursalun. Saboda ma'anan man ba'athna min marqadina hadha ba yana nufin cewa waɗanda suka kafirta a da a cikin kabarinsu bacci suke yi ba. Ina za su samu damar wannan bacci? Ba bacci. Wanda yake cikin imani shine zai samu dama ya bacci ya huta, a zo a yi masa hira. Duk wannan hadisai sun tabbatar. To su ne waɗanda in aka yi girgizan ranar kiyama la yahzunuhumul faza'ul akbar, wannan tashin hankalin da firgicin shi ba zai bakanta musu rai ba kwata-kwata. Za su tashi a cikin nutsuwa. Ka fahimci bambancin? Na'am.
Yana cewa Allah saka alkhairi malam, yace shi ne yake aikata zunubi amma ya kasa denawa, yaya zai yi? Shin akwai wata addu'a da zai rinka yi?
Wannan yana daga cikin abin da yake damun dukkan da yawa daga cikin bayan Allah waɗanda suke neman shiriya zuwa ga Allah. Shine mutum zuciyarsa tana so ta shiryu, amma yana da wani laifi da ya zama masa ƙarfin kafa, ya kasa daina wannan laifin. Ya kasa daina wannan laifin. A iya bincike na dangane da mutane da yawa da matasa, an fi samun wannan akan abubuwa guda huɗu, ba sai na ambace su ba. Za ga mutum ya wannan abun ya tuba, ya yi da gaske har zai yi kuka, amma gobe in abun ya dan sake zagowa zai sake, ya sake fadawa a ciki, ya sake tuban. Idan ya zo damuwa ya shiga cikin la'uqsimu bin nafsin lawwama, ya ta zargin kansa me yasa. Wani ma har ya rantsuwa ya ɗauka wa kansa wani alkawari da ya fi ƙarfinsa wai saboda yana so ya daina, amma kuma sai ya zo ya sake. To abubuwan da zan gaya maka ga su kamar haka. Abu na farko shine ka yarda da cewa har yanzu kana nan akan hanyar Allah, kuma kana nan ƙofa a buɗe take a wurinka. Kar ka yarda wannan damuwarka ta cewa ka sake aikatawa bayan ka tuba ya sa ka daina tuban, ko ka ce bari ka tara yanzu sai an in sun ɗan yi yawa sai kai clearing ɗinsu sai a sake wani, tunda jiya ma ka tuba yau gashi ka sake. Farkon ƙofar da shaiɗan ke bi ke buɗe wa mutum a wannan shine mutum ya shiga cikin fa innahu min alamati shiqa, shine mutum ya ce zai jira yanzu kan sai Allah ya shiryar da shi. To kar ka yarda ka sake tuba yau, jiya da kai ka tuba na jiyan, yau da ka sake ka tuba na yau ɗin. Wannan tuban naka idan Allah ya dubi zuciyarka ya ga na gaske ne, to ba za ka sake ba. In Allah ya yarda idan ka yi tuba, tuba na gaske, domin tuba idan Allah ya karɓe ta sosai, to ɗaya daga cikin amfaninta shine walam yusirru ala ma fa'alu, ba za ka rena laifin ba. Ai in ka ɗan ga kaman simple, ai jiya an yafe mun, inna la ghafurur rahim, sai ka sake, to za ga laifin ya maka girma. Sannan abu na biyu kuma shine sai Allah ya shiryar da kai. Shiryar da kai da Allah zai yi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce fastahduni ahdikum, ku nemi in shiryar da ku. Don haka idan ka zo tuban, ka tuba har cikin zuciyarka, kana kuka, kana neman ba wai iyawanka ba. Jiya da ka tuba kana gani kamar Allah da ba zan sake ba, kawai kana ji kai ma za ka yi ƙoƙari za a'a, ka rinka ɗaukawa cewa Allah ne kake so ya cire ka a cikin abu. To tubanka in ya zama na gaskiya, yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a kansu, walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. يبدل الله سيئاتهم حسنات bai tsaya akan cewa Allah zai goge laifin sai rubuta maka lada a wurin ba, a'a, zai canza halayenka munana su koma kyakkyawa.
Kaga saboda Allah ya karɓi tuban, sai zama munanan laifin da kake nan, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, sai ta zama yanzu kuma a madadin da yayi laifi, yanzu aikin alheri zai yi a lokacin. To kayi tuba na gaskiya, ba a samu wannan sai illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Na farko ka tuban da jiya kake yi, yau ma ka tuba, amma ka tsaya ka auna wani irin tuba kake yi, me bambancin tuban yau da na jiya. Sannan wa amana, ka sa tare da yaƙinin imani da Allah, Allah ne zai iya cire ka, ba wayonka ba, ba dabararka ba. Shi yasa kuskure ne ka ce na yi alkawarin saboda kar in ƙara laifi kaza bari yi abu kaza don ya zama mun ya hana ni. A'a, ka dogara ga Allah akan Allah ya hana ka a cikin zuciyarka. Na lura da cewa duk lokacin da na samu kuɗi sai na yi kaza, to Allah kar ka ƙara ban kuɗi. Wani haka zai yi, wannan kuskure ne ai. Allah ba ni kuɗi in yi alheri a madadin in yi sharri, shikenan. Ha, to in Allah ya hana ka kuɗin, kai kuma da da kuɗin kake saɓo, sai yanzu kuma Allah ya hana kuɗin, sai ka yi saɓon talauci kuma. Sai zama da saɓon mai kuɗi da saɓon talaka, wanne ne ya fi asara? Saboda haka abu na farko shine ka yi tuba na gaske. Ya alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Abu na biyu da yake taimaka maka shine yawan ayyuka na alheri waɗanda za su cike gurbin inda kake laifin. Shi yasa ya ce illa man taba wa me wa amana kuma me wa amila salihan. Kaga taba tuban, amana ya zama shi ya haɗe tuban saboda imani da jin tsoron Allah da gaske. Sannan wa amila amalan salihan, sai ka riƙa aiki nagari waɗanda in akwai aiki nagari a ba za samu daman kuma da za a yi sabo ba. Ai sabo yana bukatan time, to time ɗinka ka cike shi akan aiki nagari. Ka lura duk lokacin da ka je aikata sabo, to lokacin fa baka cikin masallaci. Duk lokacin da ka je ka yi sabo, lokacin fa baka wurin wa'azi. Haka ne? Duk lokacin da ka faɗi mummunan magana, lokacin fa baka zikiri. Kuna fahimta da kyau? Ha, to ka riƙa yin waɗannan mana, sai zama a madadin time ɗin da za ka samu kai laifin, yanzu kuma wa amila amalan salihan, shine ma'anan yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Haka duk wanda yake so ya tuba da gaske, ya ƙara aikin alheri. Abu na huɗu da yake taimakawa shine aikin laifin da kake yi, ka yi ƙoƙarin gano menene sababin da ya sa kake yi. A musulunci duk abin da Allah ya haramta akwai alternative ɗinsa cikin abin da Allah ya halatta. Kuna fahimta? To ka yi ƙoƙarin ƙara nema cikin abin da Allah ya halatta. Yanzu wani babban matsalarsa akan kuɗi ne, in dai fita sai ya yi cuta, in zai sana'a kaza sai ya ɗan haɗa da abu kaza ya ƙara ya ta waye waje wajen kasuwanci sai ya ci riba, wani wajen waye, haka ne? To duk hanyar neman kuɗi na haram akwai alternative ɗinsa wajen neman kuɗi na me? Na halal. To sai ka ƙara ƙaimi wajen neman kuɗinka na halal, sai zama wancan kuɗin da Allah yake baka ta hanyar haram, sai channel ɗinsu sai zama ta hanyar haram, ta hanyar halal. Saboda ba kuɗin da Allah zai baka na haram. Ku tsaya ku ji wannan formulan. Ba kuɗin da Allah zai baka na haram wanda inda ka nema ta halal ba zai baka ba. Idan ka nemi kuɗi ta haram kaga ka samu, to dama inda ka nema ta halal ma za ka samu. So da duk kuɗin da ka samu dama an rubuta naka ne. Kai ne wawa sai ka ce bari ka je ta wurin haram ka karɓa. Ha, Allah ne fa ya ce zo ka karɓi kuɗi kaza yau, sai ka fito. Shi kuma baya saba alkawari, ya ce zai baka. A ina za ka karɓa sai bai gaya maka ba, ce zo ka karɓa. Kai in Allah ya ce zo karɓa, ina ya kamata ka je karɓa in kana da hankali? Ha, a ina ya kamata ka je ka wurin halal ko wurin halal? In ka je wurin haram ma zai baka, tunda ya ce zo ka karɓa. To inda ka je wurin halal fa, abinda za ka ce kai to ai kuma na gwada kaza ban samu ba, sai in ce maka yanzu in tsakani da Allah, in ka yarda da cewa akwai Allah, in ka yarda kuma da gaske ne Allah, kuma ka yarda wancan abun sabo ne, yanzu ka je wurin sabo ya baka, sai ka je wajen halal kuma ya hana ka.
Allah ne ko da gaske a wurinka ka ɗauke shi Allah da gaske ne? Ai tun da kaga ya bayar a nan, ana nema a wurin haram ana samu. To ai inda yake bayarwa ta wurin halal kuma wanda yake son su shi kuma ya fi yawa ma. Da hanyoyin haram da aka ce kar ka shiga ta nan, da hanyoyin halal wanda za a samu na halal, su wanne ne suka fi yawa? Na halal sun fi yawa ai. Kuna fahimta ko? So ka yi ƙoƙarin neman alternative ɗin abun. Alternative ɗin abun. Yanzu wani ya ce mun shi matsalansa yana so ya daina shaye-shaye ne, ya zama drug addict, amma ko ya yi daina wata rana sai ya ɗan, in ya ga wasu suna ko ya ɗan tuna abubuwa sun ɗan dame shi sai ya ɗan taɓa, in ya ɗan taɓa kuma zai ji an sake komawa. Sai na ce me babban matsalar da ta sa kake? Sai ce idan ransa ya ɓaci. Yanzu don Allah kuranku baya ɓaci ne? Ina tambayar ku, kuranku baya ɓaci? Kuna yanka jikinku ne da wuƙa? Ha? Ya kuke yi? Ba haƙuri kaɗai kuke yi ba. Duk wanda ransa ya ɓaci akwai abin da yake yi ya sa ya ɗan ji relief. Ha, to kuna da thousand alternatives wanda ake iya idan ranka ya ɓaci ka iya gyarawa. Shi me yasa zai ɗauki ƙwaya ɗaya ce sai ya sha abu? Sannan shan ƙwaya yana sa a yi farin ciki ne? Ha? Inda yana sa a yi farin ciki, me yasa yanzu yana baƙin ciki yana ce mun yana so ya daina? Ai da ya kamata ce ya ɗore. Duk abin da idan ka yi ka ji daɗi yanzu, an jima za ka ji haushi. To wallahi ya kamata a ce kai ka bar shi, sai dai abin da yanzu za ka ji haushi daga baya ka ji daɗi, shi ya kamata ka yi ai. Amma idan yanzu za ka sha ka ji daɗi, daga baya kuma ka zo ka ji haushi, ha, ai wanda ya zo na ƙarshe shi ya kamata a ce ba shi ne winning ba. Ba ku yadda za ku gane? Da a zo ana ƙwallo tsakanin tim ɗin makarantarku da tim ɗin waɗansu makarantar, kai kuma die hard supporter ne na ƙasarku ko makarantarku, sai aka je sai kuka ci ɗaya, sai aka zo die minute sai aka farki, sai aka je extra time, sai da kuka wahala, sai da aka je ƙarshe sai aka yi muku golden goal, sai aka fitar da ku. Da kuma wanda kuna zuwa ba ku ci ko ɗaya ba, aka zura muku aka yi ta ci, kawai kuka yi ta yi wasa wasa ba kuma wahal da kanku ba suka ɗauka. Wane ne ya fi haushi? Duka dai cin ku aka yi, amma wane ne dama dama? Wane ne wanda aka fi yin kuka? Shi ne wanda sai an gama wahala, an gama wahala, an gama wahala, gata gata nan nan, amma sai a baka penalty sai ka ɓarar, sai wannan shi kuma ya zo ya ci, ba shi kenan ba. To rayuwar duk wani abin da ka ga za ka yi ka ji daɗi, daga baya kuma ka zo ka ji haushi, ai gara ka bar shi, bai da wani amfani a wurinka. Saboda haka waɗanda suke yin shaye-shaye wallahi suna da mafita da zai sa su daina yin shaye-shayen. Wanda yake neman mata yana da mafita. Duk abin da ka ga Allah ya haramta, to akwai abin da Allah ya halatta irinsa. Me yasa ba za ka yi wancan ba? To wannan yana daga cikin hanyoyin da ake samu a daina laifi. Yana daga cikin abin da yake sa duk wannan abin a cikin wannan layin shine idan ka ga cewa sababin shine wasu abokai kake da su, sai ka canza wasu abokan. Ai duk aboki akwai alternative irinsa. Sai ka canza, sai ka koma abokan kirki, shikenan sai ba za shi ba ma za ka kawo masa nonsense ba, shikenan sai ya gyara ka. Kamar yadda wani yake iya ɓata wani, wani kuma yana iya gyara wani. Sannan abu na ƙarshe da yake sa mutum ya daina laifi idan ya kasa dainawa shine istighfari mai yawa na gaske. Lakanin da istighfari yake da shi na amfani ga ɗan adam, wala ya wuce a yi lissafinsu. Don haka ɗaya daga cikin hanyar daina laifi ya zama ya maka katutu. Sata kake yi ko da hannu ko da alƙalami, kana so ka daina amma ka kasa dainawa. Zina kake ka kasa dainawa. Luwaɗi yake ya kasa dainawa. Shaye-shaye yake ya kasa dainawa. Wace ce wace ce, Duk irin waɗannan abubuwa, zo ka zauna bayan ka tuban akan wannan laifin, an goge tsakaninka da Allah yanzu. Zo ka zauna kai ta istighfari, kai ta istighfari, kai istighfari, kai kuka, kai istighfari, kai kuka. Wallahi wata rana zaka ji zuciyarka tana kyamar laifin, tana kuma son aikata aiki mai kyau. Kana yin wannan ka gama wucewa. Duk waɗanda ka gansu yanzu sai ka aikata laifi kana jin daɗi, kana fitowa sai ga to sauran mutane ma suna jin daɗi kuma su ba su yi laifin ba. Ashe shirme ne, shaitan ne kawai yake sa maka, shine zayyana lahum shaitan a'malahum. Asalin daɗi ba baya cikin laifi, wallahi tallahi ba daɗi a cikin laifi ko kaɗan. Shaitan ne zai ƙawata sai nuna maka kaman akwai daɗi. To amma duk wanda ya aikata laifi in ya fito zai ga waɗansu sun fi shi jin daɗi kuma su ba su yi laifin ba. Ashe ba laifi ne yake sa a ji daɗi ba. Idan ka saci kuɗin haram, ka saci kuɗi, kaga kana da motoci, kana da gidaje, kana da wane ne, kana tinƙaho, kana wani jin wani iri, sai ga wani shi kuma shi bai da komai daga ciki, amma wallahi ya fi ka jin daɗi a ransa. Ashe asalin jin daɗi a cikin rai yake. Don haka ba sai an tara abubuwa ne ake samun jin daɗi ba. Jama'a an fahimta? Allah ya gyara mana.
Wannan yake mutum ne shaiɗan ya rinjaye shi wajen yin zina, amma sai ya tuba, to zai je a mishi bulala ne 80 ko yaya?
Idan mutum ya tuba sai ya tuba tsakaninsa shi da Allah. Wanda ya aikata wani laifi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya aikata wani abu cikin waɗannan ƙazanta sai ya tuba, to ya je ya tuba tsakanin shi da Allah kawai. Ba zai zo ya ce a masa hukunci ba, ba a yin haka. Ya hutar da mu kawai, kar ma ya zo ya gaya mana yayi. Ya je ya tuba shi da ubangijinsa, Allah zai yafe masa. Duk wanda ya tuba da gaske to Allah zai karɓe shi. Ba mun gama faɗa ɗazu ba? Madalla.
Wani ce, malam, shin tambayoyin da ake a cikin kabari mutum zai haddace su ne?
Abin da yake sa ka amsa tambayoyin cikin kabari, abin da yake sa ka amsa tambayoyin cikin kabari shine duk abin da za a tambaya ka karɓi password ɗin abin ka je da shi. Tambayar da za a yi farko a cikin kabari ita cewa wane ne Ubangijinka? Menene password ɗin? Shi ne kawai ka riƙe Allah. Ana tambayan ka waye Ubangijinka, za ka tuno shi. Ba hadda cewa ake kana ce Allah, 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 Allah. In iyakanka da Allah shine Allah, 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 wallahi za ka manta. Amma ka riƙe Allah da gaske a cikin zuciyarka, ka bauta masa wahdahu la sharika la. Ana zuwa in aka tambaye ka, ana tambayar ka wane ne Ubangijinka, za ka ce Allah. Yanzu wani fa za ka samu yana da taɓin hankali, bai da hankali, wani kuma yana bacci, amma wani abu na barazana yana zuwa za ka ji ya faɗi, ya ce inna lillahi, za ka ji ya ce la ilaha illallah. Ya san yana faɗa ne? Bai sani ba. To kamar haka ne a cikin kabari, in ka riƙe Allah da gaske kawai shi za ka ji ka faɗa. Abu na biyu shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za a tambaye ka wane ne annabinka, shikenan. Ba wai za ka haddace sunansa ba ne, ka yi shi kawai. Ka yi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana zuwa aka tambaye ka waye annabinka, wallahi za ka faɗe shi. Ka riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kawai. Menene addinin musulunci? Ka riƙe addinin musulunci, ka yi shi da gaske. Ana tambayan ka zaka ce addini na shine musulunci, ba haddacewa ba ne. Sannan ka yi ƙoƙari ka nemi ilimi. Shi yasa idan mala'iku sun tambaye ka duka ukun nan ba a gama ba fa. In sun tambaye ka ka ba da amsa, sai su ce ta yaya ka sani? Cramming ne? Ta yaya aka yi ka san wayannan abubuwa? Shine sai mutum ya ce qara'atu kitaballahi fasaddaqtu bihi wa amant. A cikin littafin Allah na gani. Shikenan, kai ma ɗauki littafin Allah ka karanta. Ka je ka nemi ilimin addini daidai gwargwado. A cikin littafin Allah zaka ga waye Ubangiji, shine ma'anar man rabbuka. A cikin littafin Allah za ga qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan shine ma'anar man rabbuka. A cikin littafin Allah zaka ji laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Zaka ji Muhammadun Rasulullah. Duk wannan abu ayoyin da suke magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama zaka ji.
To shine an tambaye ka wa man nabiyuka, zaka faɗe shi. Zaka ji menene addinin musulunci, ya ake addinin musulunci, ya ake bautar Allah, duk yana cikin Alƙur'ani. To shine an tambaye ka menene addinin ka, zaka faɗa. To sai ka ce a cikin littafin Allah ka gani, shikenan sai a ce ka ci. Allah ka samu ci. Na'am.
Wannan ya ce yana shirin yin aure, yana son a taƙaice a bashi shawara da zai guje wa sabo da kuma bid'a a cikin harkar aure. Kuma yana neman addu'a.
Wanda ya rubuta wannan takarda ya ce yana so a gaya masa a taƙaice yadda zai yi ya samu ya guje wa bid'a da kuma ya yi mene?
Zai guje wa sabo da bid'a.
To me sabo, me bid'a? Ana tashi daga nan ka samu Malam Lukman mai karanta tambayoyin nan, zai gaya maka yadda ya kauce wa sabo da bid'a a nasa auren. Na'am.
Wannan ya ce, malam, me bambanci tsakanin sadaka da kyauta kuma bambancin falalarsu?
Bambanci tsakanin sadaka da kyauta shine sadaka la tahillu li ghani, ba a ba da ita wa mawadaci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce inna masadaqatu li mutum takwas. Wannan shine sadaka. Kyauta kuma ana ba da ita wa kowa, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tahadu tahabbu, ku riƙa yawan kyauta za ku so juna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya haramta masa cin sadaka, amma ya halatta masa karɓar kyauta. Saboda haka sadaka ana ba da ita ne wa mabukaci saboda a nemi kusanci zuwa ga Allah. Kyauta kuma ana ba da ita wa kowa, da mabukata da mawadata, saboda a samu ƙaunarsu su mutanen. Domin duk wanda ka bashi kyauta zai je yana ƙaunar ka ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kyauta tana sa mutum ya soka. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Ko abokin gaban ka ne ka masa kyauta, zaka ga yana son ka. Za ga daga baya ya canza ko ya rage, ko da bai amfanar da kai ba zai je na cutar da kai. To wannan shine kyauta. Kuma ita kyauta ba bambancin addini, ba bambancin kabila, ba bambancin jinsi. Ana fahimta ko? Amma ita sadaka duka wayannan ana la'akari da waye zaka bashi kuma saboda me zaka bashi. Ka gane bambancin sadaka da kyauta? Na'am.
Wannan ya ce, malam, ya kasance yana aikata istimna'i, wani lokaci kan daɗe bai yi ba, amma kana ɗaga mishi hankali sosai. Shin wani shawara za a bashi kuma addu'a?
Ba addu'ar daina istimna'i. Babban maganin daina istimna'i shine ka yi aure kawai. Yawwa, na sha faɗa, istimna'i shine masturbation, kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan cutukan da suke damun ɗalibai. Ina jin tausayin ku wallahi akan wannan abu. Allah, saboda yanzu duk wannan abun, duk wanda ya aure daga cikin ku wallahi, daga cikin mutane yanzu in yana kallon ka wallahi yana ganin ka kai wani irin mutum ne yanzu, kai dan adam ne ma. Wallahi tallahi ni dai yanzu dubga azumi, kai azumin Annabi Dauda, daga baya kai na ɗansa Annabi Suleiman, daga baya kai na jikansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk kai ta azumi kawai, kai ta azumi. Ko ranar Juma'a ne kawai kana azumi, jiya kayi, yau kayi, gobe na kai, haka kai ta azumi kawai, shikenan. To akan wannan wahalan kawai ba gara ma kai auren ba, duk a huta. Yanzu wani zai ce maka ai ban da halin yin aure, ban da kaza. To amma wahalan da yake sha akan azumi nan, inda za a haɗa wallahi ya kai kuɗin auren. Ka gani? Allah ya kyauta. Kuna tsananta wa kanku ne, shi yasa kuke gani kamar aure yana da wahala. Allah, kuna tsananta wa kanku ne. Aure ya fi komi sauƙi wallahi. Allah, in baka gane aure yana da sauƙi ba, ka zo in baka password. Allah, ka zo in gaya maka sirri lokaci ɗaya kafin kowa ya sani har an gama auren. Mene kawai da yake kun ɗora wa kanku wahalhalu da wane ne, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, ita ma sai ta yi kaza, sai an yi wane ne, menene a ciki? Allah ya kyauta. Mu je, ya isa haka.
Yawa, wannan ya ce, malam, wasu kalmomi ne zai riƙe a bakin shi don ya ƙara neman tsarkaka wajen Allah?
Kalmomin da zaka riƙe ka ƙara tsarkaka a wurin Allah shine yawan zikiri. La yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah. Yawa, ko yaushe ka zama kana da yawan ambaton Allah, yawan ambaton Allah. Wannan zai ƙara kusantar da kai ga Allah Maɗaukakin sarki, Kuma zai ƙara sanya zuciyarka ta ƙara tsarki. Na'am.
Wannan ya ce a lokacin da ake karɓar addu'a a ranar Juma'a, ya ce shin akwai ikhtilafi ne akan wannan lokacin?
Akwai saɓani kan yaushe ne lokacin da ake karɓar addu'a ranar Juma'a. Annabi dai sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata sa'a a cikin ranar Juma'a wadda duk abin da mutum ya roƙa Allah yana bashi. To waɗansu malamai sun ce wannan sa'ar ita ce lokacin da liman ya gama huɗuba ta farko kafin ya tashi ta biyu. Waɗansu kuma suka ce bayan sallar la'asar ne. To wanda suka ce bayan sallar la'asar sun fi yin daidai. Don haka da yamma da marece tsakanin la'asar zuwa mangariba, wannan lokacin yamman, to in ka samu lokaci ka zo ka zauna a nitse, ka yi karatun Alkur'ani, ka karanta Suratul Kahf, ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi istighfari, ka yi addu'o'i, ka ware lokaci ka yi addu'o'i, ka roƙi bukatunka, sai ka ga karɓuwa a wurin Allah insha Allah. Ina yawan faɗa daga cikin bayin Allah da yawa wallahi, waɗanda wani abin da Allah ya ce zai ba su ya ajiye, sai ya riƙe, sai ya ce zo ka roƙa in baka, sai ajiye yana ta jiran ka, ka zo ka roƙa, har abin ya yi ta lapsing, kana ta sofa, ka je kana ta wahala, ka yi ta kwale-kwale, ka yi ta roƙon wane, ka yi ta rubuta, kana ta application, sai Allah ya ce zo ka roƙa in baka, kuma kana shiru. Zo ka tambaya in baka. Allah ne sai ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Yanzu tsakani da Allah, da yawa daga cikin mu muna roƙon Allah irin yadda ya kamata mu roƙi Allah? Yawancin mutane fa suna ta kuka ne cewa shi ya ta yi bai samu ba. Wai gaya maka? Ka roƙa ta yadda ya dace, a inda ya dace, lokacin da ya dace, wallahi Allah zai baka. Ta yadda ya dace shine ka bi sharuɗa da laduba na addu'a. Lokacin da ya dace shine ka je ka samu lokacin da ya kamata, irin lokuta na musamman da ake roƙon Allah, a cikin sujada, a cikin dare lokacin mutane suna bacci, irin wannan lokacin na ranar Juma'a, kuna fahimta, da sauran irin lokuta waɗanda ake karɓar addu'a. Sannan na uku kuma shine a ina za ka roƙa. Duk wanda ya mai da addu'a wani abu na musamman da zai roƙa a wani wuri inda ya aikata wani abun alheri. Ka lura, duka annabawa galibi haka suke. Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, je ka gyara ɗakin Ka'aba. Sai ga a ya samu lokacin da zai addu'a. Yana zuwa, yarfau Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal. Muna aikin da ka samu, don haka sai kai addu'a. Irin wannan lokacin Allah ya fi cewa to dama akwai abu kaza da na ajiye maka na tukuici, tunda ka fara kaza da nace ayi, karɓa. Kuna fahimta ko? Galibin ku abin da yake sa zaka ga mutum ya zo yana kuka cewa ya roƙa Allah bai bashi ba, a ɗan iya bincike na abubuwa biyu ne. Abu na farko shine mutum bai kiyaye gane yadda ake samu a amsa maka addu'a ba. Kuna fahimta? Ko kuma wato ta yadda ka zo ka roƙan da gaske, kuma ka roƙa inda ya dace, a lokacin da ya dace, ta hanyar da ya dace. Wannan shine abu na farko. Sannan abu na biyu shine galibin ku abu ɗaya ne kuke roƙa. Galibin mutum ka jana ce duniya ne ya roƙa. Akwai abubuwan da duk wanda Allah ya roƙa Allah zai bashi, amma duniya ba ta ciki. Ku lura da kyau, ba duk wanda ya roƙi duniya ne Allah ya alkawarin zai bashi ba. Don haka galibin ku damuwar ku ita ce dukkan ku za ku kamar yadda ɗazu na ki faɗa, yanzu dukkan mu za mu taru mu roƙi kuɗi kuma Allah ya ba mu kuɗi? Ai ba zai yi ba, saboda ya saba da tsarinsa na sunna kauniya. Allah madaukin sarki ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitna wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din darajat. Ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Haka ba zai yiwu a haɗa mu duka ba. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi la baghaw fil ard. Allah ce bayan da zan yi in ba kowa kuɗi, ya zan yi in ba kowa kuɗi? To galibin ku zaga mutum yana roƙon wani abu na abun duniya ne. To wannan ko shi Allah bai ce zai ba kowa ba. Amma shiriya duk wanda ya nema Allah sai ya bashi. Yanzu da kuɗi da shiriya wanne ne fi muhimmanci?
Gashi muna ta kuka, muna ta nema, har yanzu muna ta nema a wurin Allah. Ya ce ku ci gaba da nema, zan baku. Amma maganar galibin mutum in ya ji an ce yanzu wannan lokacin juma'an da na faɗan, wani ya ji ya riƙe, ya ɗauka yanzu da baronsa ya ajiye. In Allah ya kai mu juma'a mai zuwa, yana zama zai tuna dama bai da kaza, a lokacin zai roƙa. Haba, ni dai wallahi tahaddusan bi ni'matillah, wallahi tallahi nakan manta lokacin da za a ce zan yi sujada in samu lokaci mai tsada wai in tambayi duniya. Wallahi saboda ni ina ganin ta arha banza ce, saboda ina gani Allah yana ba arna waɗanda suke masa kafirci. Haka ni ba sai na roƙe shi ba wallahi, in dai duniya ce. Amma abin da ke da tsada wanda sai waɗanda yake so yake ba su, wallahi shine nake damuwa. In na yi sujada, wallahi idan sa zan roƙa. Nakan daɗe ni ban roƙi Allah wani abu na duniya ba wallahi, saboda na ga yawanci haka ban roƙa ba a banza ina samu, sai na ɗauke ta banza ce. Saboda ina ganin mutane da yawa 'yan banza suna samu, ni da ba ɗan banza ba, me yasa za a hana ni? Wallahi tallahi, in ka zo ka roƙi Allah abu mai muhimmanci wanda sai mutane kaɗan kaɗan yake ba waɗanda yake so, to sauran sai ce to duniyar ma banza gata da haka muke samun ta. Alhamdulillah. Amma ka zauna yanzu don Allah, yanzu wani fa ka gaida ta haka yana ta yana, amma wai duniya yake tambaya. Haba haba, duniyar wallahi tallahi in ka zo ka samu lokaci mai muhimmanci, sai in ga wallahi wannan lokacin ya fi duniyar ma gaba ɗaya tsada. Ya zan yi amfani da irin wannan lokacin kuma in tambayi duniya? Kuma galibin irin wannan sai na tara, in ma ina da wata damuwa da ta dame ni ta duniya, sai na tara na yi abin nan, sai in yi shi sau ɗaya, sai in manta in bar shi. In ka ci gaba da neman wani abu na wanda zai maka amfani a lahira, sai ga wancan ɗin a layi Allah ya kawo shi ba ta inda kake tsammanin ba. Saboda galibin mutane yanzu wani misali yana neman employment ne, yana neman aiki, ya gama makaranta, ya kasa gane sirrin duniya. Kullum yana addu'arsa shi kullum akan ya samu aiki da wuri kaza, yayi yayi kuma bai samu ba. Wa ya gaya maka haka za ka yi? Wa ya gaya maka? Yana ta yi, yana ta yi. To Allah kuma ya sa asali dama wannan layin ba ta nan ne inda zai bashi arziki ba shi. To shi kuma sai ya capitalizing akan nan. Ai Allah ka bar masa a buɗe idan duniya ce. In ka zo ka samu lokaci a wurinsa mai tsada, to nemi yadda za ka samu fada a wurinsa. Shi kuma ba wanda yake samun fada a wurinsa sai wanda shi yake so. To abubuwan da suke sa Allah ya so mutum su za ka yi ta yi a lokacin ka nema. Allah ka so ni, ka ƙaunace ni, sai ka yi abubuwan da zai sa Allah ya ƙaunace ka. Sai ka ga wancan abin da kake ta neman, in kana so ka samu aiki, me yasa kake so ka samu aiki? Ina ce kuɗi kake so, to kuɗin ka kai ba ta wurin aiki yake ba. Me yasa sai ka je ka yi aiki? Da wanda zai aiki ya samu kuɗi da wanda zai samu kuɗi a banza, ba gara Allah ya baka a banza ba? Ka je ka roƙi abin da yake da Allah baya ba wa kowa sai waɗanda yake so. Amma duniya yana ba da ita liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Kuna fahimta da kyau? Duk yadda za ka roƙi duniya, wallahi ba za ku kai banu Isra'ila ba. Suna Allah ce walaƙad abin nan, Allah ya ce abin nan, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Har yanzu a duniya tattalin arzikin duniya na hannun Yahudawa ne. Manya-manyan abin da kake tsammani na arzikin duniya duk a hannun Yahudawa yake. Kuma wallahi duk ƙoƙarin da musulmi suka yi ba za su kai Yahudawa kuɗi ba, saboda haka Allah ya tsara nasu ne duniyar. To me yasa zaka zauna kana ta munafasa akan abin da dama asali duniyan nan fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah? To ka je ka nemi lahira mana, wanda ita tafi tsada, ita ce za a ba wasu, su bara a ba su ba. Sai duniyar ta zo ta same ka cikin sauƙi a inda kake. Allah ya kyauta. Ni ba ban hana ku roƙon duniya ba. Wannan duk magana da nake faɗi ina ba ku shawara ne akan in ka ga kamar ɗan abin da na faɗa mai yiwuwa zai ɗan yi maka amfani, ka kufa a ciki. Amma wallahi ba a hana ka ba. In ka gara maka je ka yi awa 5 kana roƙon aiki, ka je ka yi ta yi, Allah ya sa ka samu. Amma ni kam wallahi duniya ta kasa in kashe mata minti 30, minti 15 na yi haka da hannu duniya, wallahi tallahi duniya ta kasa wannan, bata isa ba wallahi. Har in kai 15 ina haka, ha ba balle wani aka yi sujada irin na ranar dare Lailatul Qadari nan, sai ga yana jin haushin liban din kada ta yi, saboda shi Abubuwan da ya rubuto wanda zai faɗa a bashi bai gama ba. Duniyar, la ilaha illallah. Ai yawan yanda ka gane duniya, yawan yanda za ka ƙara nesa da ita wallahi. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama. Wata rana wani bawan Allah ya zo ya ce mishi, "Malam, zan yi aure." Sai ce, "A'a, masha Allah, masha Allah." Shi malam bai da kuɗin da zai bashi gudunmawa. Shikenan sai ya je aka yi aure. "Malam, na yi aure fa." Ce, "A to, Allah ya ma albarka, kaza kaza." Ka san yawancin mutane sun ga malam suna so malam bayan ya yi addu'a ya miƙa wani abu, kuma malam ta yi bai da shi. Shikenan ya masa addu'a. Wata rana suna zaune tare da shi har ya manta ma, sai wani bawan Allah sai ya kawo malam sabuwar mota fil kyauta a leda ta yi fakin, ya ce, "Gata malam, an dan samu wani dan alheri ne aka ce bari ya tuna da malam a mana addu'a." Sai ya kawo ki sabo. Sai ce, "A'a, Allah ya albarka, Allah ya saka da alheri," ya karɓa. Sai da mutumin ya tafi sai ya kira, "Ina ango?" Ya ce ga. Sai ce, "Karɓa, je ka ɗauka." Shi malam bai maga motar ba fa. "Je ka ɗauka, Allah ya kawo yau ga." Shine sai aka ce wa malam, "Haba malam, mota guda?" Sai ce, "Kai ne ka ɗauki mota wani abu?" Ya ce, "Ai hadhihi duniya ahqaru min an nabkhala biha." Wannan magana ta malam Ibn Uthaymin ta shiga cikin ƙwaƙwalwa ta, wallahi ta yi tasiri, ya sa na gano malamai wallahi su suka, malamai na Allah su suka fi gano menene duniyar nan. Ya ce wannan duniya ai bata kai abin da zan yi rowa a kanta ba. Ai abin da yake da daraja shi da kake rowansa. Duniyan tana da wani daraja ne da har za ka yi rowa a kanta? Ai in dai ka samu kai ka ci, to watsar da sauran, wani kuma ya ɗauka. Amma duniya to ba to yanzu mutumin da yake da irin wannan shine zai zauna yi sujada kuma ya ce wa Allah ya bashi wani abu na duniya? Ba ka da bukatan sai ka roƙa. Yanzu wannan da ya kawo shi ya kira shi ya ce ya kawo. Wata sujada aka yi mai tsayi, aka ambaci Allah, aka girmama, sai Allah ya turo wannan ya ce, "Je ka kawo mota." Ka gani? Allah ya kyauta. Ya kamata mu tsaya haka. To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana daidai ya kuma gafarta mana kurakurai. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.